Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sannan a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa Marvel. A yau dai mun kawo muku jerin shekarun jaruman Kannywood mata na haihuwa da ranar da aka haife su. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin jin shekarun kowace daga cikin wayannan jarumai mata da muka kawo muku. Sannan kar ku manta ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai suna Arewa Marvel. Za mu fara da jaruma ta farko wadda ita aka fi sani da suna Bilkisu Abdullahi. Bilkisu Abdullahi jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda ta ƙware sosai wajen hawa bidiyon waƙoƙi, wanda jarumai da dama sun yi bidiyo da ita irin su Adam A. Zango, Garzali Miko da dai sauransu. An haifi wannan jaruma ne wato Bilkisu Abdullahi a 25 ga watan 5 shekara ta 1993, wanda yanzu haka a taƙaice tana da shekara 32 a duniya. Wannan shine cikakken shekarun wato jaruma Bilkisu Abdullahi. Sai kuma jarumanmu ta gaba wanda ita aka fi sani da suna Aisha Najamu. Aisha Najamu jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda za mu iya cewa bata jima sosai ba a cikin masana'antar, sai dai daga zuwanta cikin masana'antar yanzu haka ta shahara, kuma lallai babu shakka Aisha Najamu fim ɗin Izzar So da Lawan Ahmad yake haskawa a shekarun baya shine fim da ya fara ɗaga ta kuma aka fara saninta a ciki, wanda a yanzu haka tana matuƙar burge mutane kuma tana da tarin masoya a shafukanta. Aisha Najamu dai an haife ta ne a 12 ga watan 9 shekara ta 1907, wanda a yanzu haka tana da shekara 28 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jarumanmu ta gaba wanda ita ce Mira Shu'aib. Mira Shu'aib ita ma dai jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda yawanci akan sata a cikin fina-finai, sai dai kuma Adam A. Zango ya fi sata a cikin fina-finansa. Haka zalika wannan jaruma an haife ta ne a 16 ga watan 7 shekara ta 1999, wanda yanzu haka a lissafe tana da shekara 26 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wato Aina'u Ade, wanda ta kasance tsohuwar jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, kuma wani lokacin akan ganta jifa-jifa a cikin fina-finai a yanzu haka. Aina'u dai an haife ta ne a 1 ga watan 3 shekara ta 1982, wanda a yanzu haka tana da shekara 43 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wato Hauwa'u Waraka. Hauwa'u Waraka ta kasance jaruman masana'antar Kano tun shekarun baya, wanda kuma harka yanzu ana damawa da ita a cikin masana'antar Kano ɗin. An haife ta ne a 6 ga watan 6 shekara ta 1090, wanda Bature yakan ce wato 1990, wanda a yanzu haka tana da shekara 34 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wadda ita aka fi sani da suna Halima Atete. Halima Atete dai jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda a yanzu haka ba a ganin ta a cikin fina-finai sosai sanadiyar aure da ta yi, kuma a yanzu haka tana gidan mijinta. Sai dai kwanaki an ganta a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata. Wato Halima Atete dai an haife ta ne a 26 ga watan 11 shekara ta 1988, wanda a lissafe tana da shekara 36 kenan a duniya. Jaruma ta gaba ko ita ce Mansura Isa. Mansura Isa jaruma ce a cikin masana'antar Kano, sai dai yanzu bata cika fitowa a cikin fina-finai ba, kuma ta kasance asalinta ta taɓa auren wato jarumin masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da suna Sani Danja, duk da dai a yanzu sun rabu. Mansura Isa an haife ta ne dai a wato 25 ga watan 2 shekara ta 1988, yanzu haka tana da shekara 39 da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita aka fi sani da suna Rahama MK. Wannan jaruma an fi saninta a ƙayataccen shirin nan mai taken suna Kwana 90, wanda a yanzu haka ana hasko ta a matsayin minista a ƙayataccen shirin nan mai taken suna Manyan Mata. Rahama MK an haife ta ne a 2 ga watan 5 shekara ta 1987. A lissafe tana da shekara 38 kenan a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita aka fi sani da suna Maryam Obaje.
Lallai babu shakka wannan jaruma jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood, wanda ta kasance asalinta ba Bahaushiya ba ce, sai dai kuma takan fito a fina-finan Hausan. An haife ta ne a 2 ga watan 4 shekara ta 1997, wanda a yanzu haka tana da shekara 28 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma wato jaruma ta gaba wanda ita aka sani da suna Jamila Umar Nagudu. Jamila Nagudu ta kasance jaruma a cikin masana'antar Kannywood wanda ta ƙware sosai da sosai a cikin fina-finai, musamman ma in aka bata acting ɗin kuka, lalle babu shakka sai ta yi maka sak yadda kake so kuma yadda kake buƙata, ko kuma in ce fiye da haka. An haifi wannan jaruma dai a 8 ga watan 10 shekara ta 1985, wanda a yanzu haka tana da shekara 39 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita aka fi sani da suna Momi Nijar. Momi Nijar ita ma jaruma ce ta cikin masana'antar Kannywood din da take fitowa a cikin fina-finai irin su Uku su Uku da dai sauransu. An haife ta ne a 11 ga watan 7 shekara ta 1999, yanzu haka tana da shekara 25 kenan da haihuwa a duniya. Jarumanmu ta gaba ita ce Diamond Zara. Diamond Zara ta kasance jaruma a cikin masana'antar Kannywood wanda an santa sosai, kuma da aka ƙara sata a cikin shirin nan mai dogon zango na Labarina, lallai babu shakka shirin ya ƙara ɗaga ta kuma ya ƙara haska tauraruwanta, duba da ganin cewa wato ta fito a matsayin Dr. Asiya, kuma lalle babu shakka role ɗin da ta taka ya matuƙar wato nishaɗantar da mutane. Diamond Zara dai an haife ta ne a 25 ga watan 3 shekara ta 1996, wanda a yanzu haka tana da wato shekaru 28 kenan da haihuwa a duniya. Jarumanmu ta gaba ita ce Rakiya Musa. Rakiya Musa ta kasance mawaƙiya ce a cikin masana'antar Kannywood, wanda a wasu lokutan kuma takan fito a cikin fina-finai ko kuma bidiyon waƙoƙi. Wannan jaruma ta kasance asalinta haifaffiyar ƙasar Nijar ce, wanda an haife ta ne a 2 ga watan 11 shekara ta 1995, wanda a yanzu haka tana da shekara 30 kenan a duniya. Jaruma ta gaba ita ce Rahama Sadau. Rahama Sadau jaruma ce a masana'antar Kannywood da Nollywood, wanda kaf matan masana'antar Kannywood an kiyasta cewa babu wata jaruma da ta kai ta ɗaukaka. Lallai babu shakka an haifi Rahama Sadau ne a 7 ga watan 12 shekara ta 1993, wanda a yanzu haka tana da shekara 31 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita aka fi sani da suna Ummi Karama. Ummi Karama jaruma ce cikin masana'antar Kannywood wanda da tana fitowa a tsohon shirin nan mai taken suna Labarina, wanda ita ma ta kasance ta taka role da ya kamata a cikin wannan ƙayataccen shiri. An haife ta ne a 28 ga watan 5 shekara ta 1997, wanda a yanzu haka tana da shekara 28 kenan da haihuwa a duniya. Jaruma ta gaba ita ce Fati Washa. Fati Washa jaruma ce ta jima sosai a cikin masana'antar Kannywood, kuma har yanzu ana dama da ita domin tana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai mata da ake ji da su a cikin masana'antar. An haifi dai wannan jaruma ne a 21 ga watan 2 shekara ta 1993, wanda a yanzu haka tana da shekara 31 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita aka fi sani da suna Hadiza Gabon. Hadiza Gabon ta kasance asalinta haifaffiyar ƙasar Gabon ce, kamar yadda kuke ji a sunanta. An haifi wannan jaruma ne a 1 ga watan 6 shekara ta 1989, wanda a yanzu haka tana da shekara 35 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita aka fi sani da suna Ruki Alim. Ruki Alim jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda ta yi fina-finai da dama, kuma a yanzu haka akwai wani ƙayataccen shiri da take fitowa a ciki mai taken suna Allura Cikin Ruwa, domin wannan shiri yana matuƙar kyau kuma ita ce jaruma a cikin wannan shiri. An haife ta ne 23 ga watan 1 shekara ta 1999, da yanzu haka in ka lissafa tana da shekara 26 kenan da haihuwa a duniya. Sai kuma jaruma ta gaba wanda ita muka fi sani da suna Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi jaruma ce wanda ta shahara ta ɗaukaka kuma tsohuwar jaruma ce wanda har kawo yanzu ana damawa da ita a cikin masana'antar. Tauraruwarta bata dishashe ba, kuma tana ɗaya daga cikin manya-manyan jarumai mata da aka fice da su a cikin masana'antar Kannywood. An haife ta ne a 23 ga watan 1 shekara ta 1991, wato wanda in ka lissafa tana da shekara 34 kenan da haihuwa a duniya. Jaruma ta gaba kuwa ita ce Maryam Booth. Maryam Booth ta fara harkar fim ne tun tana yarinya, duba da ganin cewa ita ma mahaifiyarta asalinta jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood ɗin.
Wanda an haife ta ne a 28 ga watan 10 shekara ta 1998. Yanzu haka dai Maryam Booth tana da wato shekaru 31 kenan da haihuwa a duniya. Jaruma ta gaba ita ce Zainab Indomie. Zainab Indomie ta kasance jaruma a cikin masana'antar Kannywood, ko kuma in ce tsohuwar jaruma wanda ta jima tana yin fim, kuma har yanzu ana saka ta a cikin fina-finai. Idan ko dubi irin su Allura Cikin Ruwa, duk akwai ta a cikin irin wayannan fina-finai, irin su Alaƙa da dai wato sauransu. An haifi Zainab Indomie ne dai a 7 ga watan 5 shekara ta 1996, wanda a yanzu haka tana da shekaru 29 kenan a duniya. Jaruma ta gaba ita ce Ummi Rahaf. Jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood wanda a yanzu haka ta yi aure kuma ta auri ɗan cikin masana'antar wanda aka sani da suna Lilin Baba, wanda ya kasance mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood. Ummi Rahaf dai tana shekaru wato 20 da haihuwa a duniya. An haife ta ne a 7 ga watan 4 shekara ta 2004. Jaruma ta gaba ko ita ce Aisha Aliyu Tsamiya. Aisha Aliyu Tsamiya ita ma ta jima a cikin masana'antar Kannywood tana taka muhimmiyar gudunmawa, wanda a yanzu haka ta riga da ta yi aure kuma tana da shekara 32 da haihuwa a duniya. Wanda an haife ta ne a 1 ga watan 7 shekara ta 1992. Sai kuma wato Zara Aliyu. Bata jima ba da shigowa cikin masana'antar Kannywood ɗin, amma kuma yanzu haka ana sata a yawancin series da ake haskawa a cikin masana'antar. An haife ta ne a 22 ga watan 3 shekara ta 2000, wanda a yanzu haka tana da shekaru 25 da haihuwa a duniya. Jaruma ta gaba ko ita ce wato Timayola. Timayola jaruma ce a cikin masana'antar ita ma wanda a ta jima ana damawa da ita. An haife ta ne a 11 ga watan 5 shekara ta 1993, da yanzu haka tana da shekara 32 kenan da haihuwa. Jaruma ta gaba da ita ce Momee Gombe. Momee Gombe jaruma ce a cikin masana'antar Kannywood da ta shigo da kafar dama. Lalle babu shakka a yanzu haka ana dama da ita kuma tana da masoya. Ta fara ne da bidiyon waƙoƙi a cikin masana'antar, wanda a yanzu haka tana fitowa a cikin fina-finai da dama irin su Alaƙa da dai wato sauransu. An haife ta ne a 11 ga watan 7 shekara ta 1999, wato yanzu haka dai tana da shekaru 25 da haihuwa a duniya. Jaruma ta gaba ko ita ce Amal Umar. Amal Umar ita ma ta jima a cikin masana'antar Kannywood, kuma a baya tana hawa bidiyon waƙoƙi da irin su Umar Ɗan Sharif da dai sauran jarumai. An haife ta ne a 21 ga watan 10 shekara ta 1998, da yanzu haka tana da shekaru 26 kenan da haihuwa a duniya. Duka duka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo da insha Allah indai har kun ci gaba da biyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Arewa Marvel, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu inganci. Kar ku manta ku danna subscribing, ku danna liking, sannan ku yi mana share. Haka zalika ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.